Sunana Aminu Abba Malami Ungogo. An haife ni a garin Ungogo, kuma na fara makaranta dai a garin Gwarzo. Daga nan kuma na ƙarasa a garin Rano. Sai kuma na yi makaranta, na yi Science and Technical School Board ta Wudil, a nan na junior. Sannan kuma na yi senior ɗina a Technical College Bagauda. Na wuce kimiyya, kwalejin kimiyya da fasaha ta nan Kano, wanda ake kira Kano State Polytechnic. Daga nan kuma na tafi na yi aiki da abin Abuja a Standard Construction Limited. Daga baya kuma na kuma komawa karatu a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Nan daga nan na kuma koma jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi na karatu postgraduate. Na karanta building technology, sannan a PG ɗina postgraduate kenan na karanta construction management. Saboda haka by profession ni builder ne.
To ranka ya daɗe, ya kake ji da wannan rana? Wane irin farin ciki za ka bayyana duba da ɗimbin mutane da suka halarci wannan taro na naɗin sarauta?
Eh to, gaskiya wannan rana ce tana daga cikin ranaku da ba zan taɓa manta da ita ba a rayuwata. Hakika na yi farin ciki ƙwarai da gaske. To abu ya ɗan motsa min wani abu, shine na rasuwar mahaifina wanda shi yake da wannan sarauta kamun ya rasu. Kuma Allah cikin ikonsa, mai girma Makaman Kano Hakimin Wudil OFR ya ga cewa na dace da ya bani sarautar da mahaifina ya riƙe. Tabbas na san akwai abubuwa da dama da ya duba ya ga cewa lallai ya kamata ko ya na cancanta da riƙe wannan sarauta. Alhamdulillah, na ji zafi ƙwarai da gaske dangane da rashi na mahaifi, bayan da za a kana da mahaifi. Amma gaskiya rana ce kuma ta farin ciki da cewa zan ƙoƙari na ga na kamanta, dan gaskiya ba duk a cikin dangi da 'yan uwa sun san cewa ba wanda zai ce zai iya yin abin da mahaifina ya yi. Sai dai kawai mutum ya kamanta abin da ya yi na abubuwan da ya yi na alheri kuma ya bari. Kuma har yanzu alhamdulillah kullum da'iman rana ko ba a inda nake ba za a zo a gaya mun ana yi ma mahaifina addu'a kan abin da ya yi na alheri. Ina farin ciki ƙwarai, kuma na san haƙiƙa Makaman Kano dattijo ne, kuma tun da na tashi ina ƙarami ban san kowa ba. Gidan da na tashi ma shi na fara sani. Haka shi ne wannan.
Ita masu kallo za su so su ɗan ji taƙaitaccen tarihin ita kanta sarautar.
Ita kanta sarautar nan gaskiya, in aka ce maka Santuraki, yana nufin sarkin turaka. Kuma sarauta ce gaskiya ba ƙarama ba. Sai wanda ya san sirrin sarauta shi ya san me Santuraki take nufi. To da haka buɗe ta yana da matuƙar wahala. Amma dai gaskiya abin da yake nufi sai wanda ka yadda ka amince masa, yadda kuma ta matuƙa. Sai wanda a duk inda yake a cikin turakarsa ba inda yake da shamaki a ciki.
Ga shi ɗimbin dubunnai ma za a ce na al'umma da ke ciki da wajen wannan jiha sun halarci wannan naɗin sarauta. Wane fatan alheri za a yi?
Ai gaskiya zan yi wa kowa fatan alheri da cewa ina godiya, Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya kai kowa da kowa gidansa lafiya. Kamar da aka zo lafiya, Allah ya kai kowa gida lafiya.
To menene saƙonka na ƙarshe ga su kansu wanda za a iya kira kamar talakawa?
A talakawa, alhamdulillah, ni abin da nake so shine su bada goyon baya 100% inda za a samu a ciyar da masarauta gaba. Domin duk wanda aka naɗa an san tabbas akwai wata gudunmawa ta musamman da zai iya bayarwa wajen cigaban masarauta. Kuma ci gaba zai taɓa haɗuwa a samuwa ba face da haɗin kai na su kansu talakawa. Inda aka yi kuskure su nuni, saboda mu 'yan adam muna da ajizanci. Inda aka yi kuskure za su yi mana nuni su nusashe mu akan inda za mu gyara. Inda muka yi daidai kuma ya kamata kuma su nuna na hanyar yabawa da cewa an yi daidai.
Madalla, muna godiya ranka ya daɗe, Allah ya
Ina godiya da wannan.